To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya a inda in ji dalilin wannan rama ta tashin hankali da Shahida ta yi. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Wani kallo ya jefi Shahida da shi kafin ya ce, "Ai ba ni zaki tambaya ba, ita zaki tambaya dalili. Tunda ni dai ina ba ta ci da sha, ina kuma sauke mata duk wani haƙƙinta na aure." Daga haka ya sa kai ya shige gidan, a ransa yake faɗin, "Ke ce wannan yake a gabanki, ni ba shi ba ne a gabana." Gaba ɗaya sai suka yi suna kallon sa, tare da tsananin mamakin sayawarsa, kamar ba Imran da suke juyawa sirrinsa ba. Hawayen takaici ya zubo wa Shahida ta ce, "Hajja, kun ga abin da nake gaya muku ko?" Hajja ta girgiza kai, "Na gani ba shakka. Wannan karan Dija da ƙarfinta take. To wallahi gidan ta tarar mu zuba ni da ita shege ka fasa jar uba. Ban ga ta ga zama ba." Zainab ma da Falmata da ransu ya gama da ƙunzuma ya ɓaci. Suka dinga sakin maganganu da alwashi iri-iri na son rai da baƙin hali a zuciyarsu. Ko da ya shiga gidan bai tarar da su ba, sai su Mamma da Hajiya Mama. Hakan ya sa ya shiga rarraba ido yana son ya ga ta inda zai hango. Rigima ce take cinsa sosai a ransa. Mamma ta kalle shi ta hango rigimar da take zuciyarsa a zafafa ta ce, "Lafiya?" Shi ma cikin dakiya da jarumtar da ya aro ya ce, "Uwar yaron nan nake nema." Ba Mamma kaɗai ba, hatta Hajiya Mama sai da gabanta ya faɗi. Lokaci guda kuma dariya ta kusan kuɓuce mata. Mamma ta miƙa hannu. "Ba ni shi nan, ai ba ce maka yayi dole sai a hannun uwarsa zai zauna ba." Yaro ko ya maƙe kafaɗa, alamu sun nuna baya son zuwa wajenta. A zafafe ta ja hannunsa ya kuwa saka kuka. Hajiya Mama ta ce, "Ke ma sarai kin san ba zai zo ba. Yadda baya son mutane ba zama zai yi ba. Ya tafi da shi ya kai can gida wurin uwarsa. Tunda su ma sun gudu saboda mutane, ni ban taɓa ganin masu tsoron mutane irin Shattu da iyayenta ba, sai ka ce wasu kuraye." Mamma harara ta zabgawa Akram ta ce, "Zan dawo gidan ne, za ka haɗu da ni ne." Imran ya miƙe da shi a kafaɗarsa, zuciyarsa fes, jin Shash ta koma gida. Zai je a yi ta ƙare ta gaya masa wani shegen bunsurin ne mijinta. Shi kaɗai yake tunani a zuciyarsa. Tun a mota ya tasa Akram da tambaya, tamkar yaron zai fahimci me yake cewa. "Kai, ya sunan mijin uwarka?" Akram dariya kawai ya ɓangala masa. Imran ya yi tsaki, "Ido na idon mutumin nan. Sai na shaƙe shi ya mutu har lahira. Idan bai yi wasa ba, shege mai ƙaton kai." Sumbatun da yake yi shi da kansa ya saka kansa dariya, cikin ɓacin rai kuma ya ce, "Just like I know him." Ya furzar da hucin ɓacin rai mai zafi a bakinsa. Da masifar gudu ya yi fakin kamar zai tashi sama. Har hakan ya ja hankalin masu hidimar gidan suna kallonsa. Ya fito da ɗan hanzari Akram a kafaɗarsa. A falo da ke samun Hafsa, Shattu ce kawai ba ta nan, tana kicin. Ya lura masoyiyar kicin ce ta gasken gaske. Kowa ya yi masa magana banda Ikram da ta yi kamar bata san Allah ya yi ruwansa a nan ba. Ya zuba mata wani kallo a ransa ya ce, "Ja'ira mai kama da uwarta." Sannan ya kalli Hafsa, kasancewar ya san ta fi Nana sauƙin kai, ya ce, "Ina uwar yaron nan?" Da hannu Hafsa ta yi masa fentin kicin cikin mamakin neman da yake mata. Kuma ya wani uwar yaron kamar bai san sunanta ba. Nana kuwa tsaki ta ja a zuciyarta ta ce, "Ai kuwa in dai Shattu ce, kai tsaye zan ce maka ƙwalilanka." Ta tuno a ranar da ta ɗauko Shattu bayan ya ɗauke mata budurcinta, ya kuma zabga mata saki saboda rashin tausayi. Ya zama dole ta ja kunnen Shattu ta kama kanta da wani Imran. Allah na tuba, meye wani Imran? Ragowar Shahida. Ga Ammar gallelen saurayin da yake matuƙar santa. Ta sake bin bayansa da kallo ganin gadan-gadan ya shiga kicin ɗin. Tabbas ta yadda maza ba su da kunya ko kaɗan wallahi. Tun a mota sa ji bakinsa bai huta zancen ba. Har sanda suka isa gida. Nan ma sallah kawai suka yi suka ɗora daga inda suka tsaya. Hajja ta shiga kiran malamai tana ba su kuɗin sadaka. Tana ayi wa ɗanta da jikanta addu'a suna cikin wani yanayi. Sannan ta kira malamin duba ta gaya masa matsalolinta. Alƙawari ya yi mata akan insha Allah zai duba mata. Kuma duk abin da ake ciki zai sanar mata. Gefe guda kuwa Hamida ce da Zainab har da Shuwa suke sake ƙulle-ƙullarsu. Hamida ta gyara zama cikin masifa ta ce, "Amma Shahida an yi shashasha. Yanzu cikin kika je kika zubar? Don wauta kuma kika garƙama abin fulanin a hannunki. Gashi nan ya zuƙe ki tas kin da sai ka ce sillan kara.
Yau ba dole miji ya wulaƙanta ki ba, saboda babu marmura a jikinki. Ta sake zabga tsaki. Ko mace ba za ta yi sha'awar sake miki second look ba bayan ta yi na farkon. Ke kuma Zainab, wannan karan zancen asiri ya kau. A canja wata dabarar, ki koma kisa da sharri. Ki ƙwace mijinki. Shi wata zabura ta ce, ai kuwa wannan malamin aikinsa kamar yankan wuƙa yake wallahi. Duk taurin kan Manga, wannan karan sai ya zo hannu. Hamida ta miƙe a zafi ta ce, wallahi ba wani asiri da zai ci Manga. A yanzu dai idan ya ci shi yanzu, ba zai ci shi ba. Domin kuwa Hajjatin ta sa aka yi masa dafa'i. Don haka ni dai ina gaya muku ku canza shawara. Ke kuma ki nemi shaka fashe ki sha, kafin a fara ɗora miki cutar ƙanjamau. Daga haka ta fice da sauri. Shi wata bi bayanta da harara kafin ta ce, alhamdulillah, na samo bakin zaren. Haba, no wonder. Me ta asiri baya cin bawan Allah nan. Ashe shegiyar uwarsa ce ta yi kane kane. Tabbas yanzu abin zai sauya salo. Sai mun yi farraƙu tsakanin uwar da ɗan sannan mu zo mu asirce shi. Allah mun gode maka da ka fitar da mu cikin duhu. Shi yasa fa ni dama matan nan san bata yi min ba. Haushinta nake ji. Dan daga ganinta a fuska biyu ne da ita. Ta buɗe jakarta ta ciro containers na ƙwayoyin magani ta cillawa Shahida. Tana faɗin, saura ki yi wa uwarki asara. Dubu maitan kenan ta bayar aka sissiyo miki, duk na waje ne. Hips cam da Bobs har sai kin gaji da su. Duk su 'yan mata suke sha yanzu, ki gansu tumɓul tumɓul da su. Idan kika jure da sha duk wannan ramar sai ta zama labari. Ki kuma zage ki samu ciki, shine zai zauna da ke ko ya ƙi ko ya so. Haka ta saka su a gaba da faɗa tamkar uwar da ta kawo su duniya. Har yamma tana gidan suna sake koya wa Shahida tsagerancin yadda za ta mallake mijinta, ta mallake dukiyarsa. Har su ma ta san musu, tunda an ce yanzu har ya fi ubansa kuɗi. Imran kuwa yana shiga kicin ɗin ya mayar da ƙofar ya rufe har da mazaki. Hakan ya sa Shattu saurin juyowa, idanuwanta suka faɗa cikin nasa. Da ya kicin kicin da fuska ya matsa dab da ita. Har tana iya jiyo hucin numfashinsa. Idanunsa kan ƙirjinta da suke ɗagawa ta cikin riga. Saboda fargabar da ta riske ta a lokaci ɗaya. Ta yi ƙoƙarin matsa, fuskar ta haɗe ta ce, ka bari, it is prohibited in Islam. Bakinta ya zuba a ido, duka sassan jikinsa na tashi. Musamman jin hucin numfashinta a fuskarsa. Duk da ba rungume ta yi ba, amma tuni ya ji wani zazzafan feelings. Ya mamaye ilahirin sassan jikinsa. Limshe idanuwansa yana jin ɗacin furucin da ba zai faɗa ba. Ya sunan uban wanda aka ce an ɗaura miki aure da shi? Dan ni da ubansa zan yi shari'a ba da shi ba. Shattu ta ware idonta a kansa kafin ta taɓe baki ta ce, a dalilin sun maka me? Ƙuri ya mata da ido cikin ɓacin rai, kansa tsaye kuma ya ce, fashin mata mana. Dariya ce ta so kama ta, sai dai ta gintse ta haɗa rai a zafafa ta ce, sai ka ɗaura himma. Zan kuwa ɗaura, ke ma kuma sai na kai ki ƙara, dan ban san me yasa kika yi aure alhali kin san na yi miki ciki ba. Da sauri ta janye jikinta har tudun ƙirjinta na shafarsa. Ya kuwa rintse ido don jin shi ya afka wata duniya. Bai san sanda ya sa hannu ya riƙo tausasan hannunta ba. Tana shirin zamewa ya riƙe su kafin ya ce, mijin naki ma aldayyus da zai barki ki dinga irin wannan zanen a hannu. Shashasha ne ajin ƙarshe. Jerin kayan da yake sawa. Murguɗa masa baki ta ce, ina ruwanka? Shari'a kuma muna jiran sammaci. Ta fice daga kicin ɗin. Cikin azama ta bar shi a tsaye, zuciyarsa na sake hankoron ɓacin rai. Burin sai san wane ne mijin nata. A fili ya furta, wane ne kuwa idan ban da riƙaƙƙen jahili? Ka yi auren mace da ciki baka sani ba. Wallahi sai ya ci ubansa. Ya fice daga kicin ɗin da azamarsa. Da daddare suna zaune duk za su fara cin abinci. Imran ya fito daga bedroom fuskarsa a haɗe. Ya nufo inda suke. Baje a kan dadduma suna shirin fara cin abinci. Zama ya kusa da Alhaji Baba, idanuwansa cikin na Shattu kawai. Sai ji suka yi ya ce, ke mijin naki bai zo ya ɗauke ki ba ne? Alhaji Baba sai ya ji maganar wata iri, dan bai san da zancen za a wahalar da shi ba. Kafin a gaya masa bata da aure. Ya dubi Imran ya ce, tana da wani miji ne bayan ɗan uwanka Ammar? Gaba ɗaya Imran ya fito da idanuwansa cikin wata irin faɗuwar gaba. Idanuwansa suka sauka kan Ammar. Sannan ya dinga bin mutane da kallo ɗaya bayan ɗaya. Kafin ya miƙe cikin sarewar gwiwa da kasala, ya shige ɗakin da ya fito daga cikinsa. Tun bayan shigarsa bedroom ɗin, ya zauna gefen gado hannayensa riƙe da kansa da yake matuƙar sara masa.
Yana fatan abin da ya ji ya kasance mafarki ne ba zahiri ba. Amma ne ya auri matar da ya saki? Kafin ya yi aune ya ji zubar hawaye akan fuskarsa. Da gaske zuciyarsa ƙuna take, tamkar ta fito daga ƙirjinsa don tsananin bugu. Lokaci guda zuciyarsa ta dinga hasaso masa rashin adalcin da aka yi masa. Gaba ɗaya wutar tsanar Ammar ta bijiro wa zuciyarsa. Kamar an mintsine shi ya miƙe da sauri, hannunsa riƙe da takardar gwajin ƙwayar halittar da aka yi masa. Zuciyarsa na sake ƙarfafa masa gwiwar hasashensa gaskiya ne. Ko da Ammar ne mijinta, to tabbas wannan yaron nasa ne. Hakan yana nuni da cikinsa Shattu ta auri Ammar. Tashin hankali, ya faɗa a fili. Da sauri ya fita falon. Ya kuwa ci sa'a har a lokacin ba su gama cin abinci ba. Ganinsa kawai suka yi ya shigo da hanzarinsa tamkar zai kifa. Ya kalli Ammar a zafafe ya ce, duk wanda ya ɗaura maka aure da ita ka sanar da shi ya aikata haramun, domin da ciki na ka aure ta. Kuma wannan yaron tun ɗazu na kai shi hospital aka tabbatar min ƙwayoyin halittarsa irin nawa ne. Alhaji Baba Sarki ya cikin mamakin furucinsa kafin ya ce, waye ya sanar da kai an yi masa aure da ita? Ba a yi auren ba, amma ana shirin yi nan kusa. Wani abu ne ya faɗa masa wanda ya tokare zuciyarsa. Har sakin ajiyar zuciya yayi kafin cikin sanyin jiki ya durƙushe murya a raunane ya ce, to don girman zatin Ubangiji ku yi haƙuri ku yafe min abin da na aikata na sakin da na yi mata. Wallahi sharrin shaiɗan ne da na zuciya. Ku yi haƙuri ku mayar min da matata. Wani kallo mamma ta watsa masa wanda ya kaɗa hanjin cikinsa. Cikin matuƙar ɓacin rai ta ce, wallahi idan ka ga Shattu ta koma aurenka sai dai idan bana raye. Wata irin razana da faɗuwar gaba ta riske shi ya rintse idonsa gam. Yana sake jiyo aman sautin mamma da ta ci gaba da magana a zafafe. Shattun da ka wulaƙanta ka tozarta, ka tsallake ka bar ta cikin raɗaɗi da zafin rashin budurcinta. A ranar da ka haike mata ka sake ta sakin tozarci. Ka ɗauke matar so kuka shilla uwa duniya. Bayan ta haihu, Hajiya Mama da kanta ta kira ka a waya ta sanar da kai haihuwar. Amma saboda kai isasshe ne ko magana baka yi wa Hajiya Maman ba. Sai message ɗin banza da ka turo. Imran da sauri ya ce, ni mamma kai ɗin fa ko ƙarya zan maka? Dama saboda irin wannan na ajiye evidence. Ta ɗauko wayarta ta buɗe message ɗin a ma'adanarta ta sirri ta ajiye shi, ko ba kai ba ne. Sannan saboda ma kada a dame ka sai ka kama duk lambobin mu kai blocking. Shi ma ba kai ba ne? Wata irin zufa ce ta fara zubo masa bayan ya karanta message ɗin. Hawaye kuwa tuni ya fara tsere a fuskarsa. Tunani yake yi ko dai an zuba masa wani abu ya sha har yayi wannan rubutu. Daidai wallahi ba shi ba ne. Ita ma mamma da za ta yi masa adalci ta san ba zai aikata ba. Akan hakan matuƙar kuwa ya samu Shahida ce ta aikata irin wannan abun, wallahi shi kaɗai ya san hukuncin da zai yi mata. Mamma ta ci gaba da magana a zafafe. Saboda haka in dai ni na haifi Shattu na haramta maka aurenta. Kuma dai in ƙunsa maka takaicin da ka ƙunsa mana, Ammar zan aura wa ita. Wannan karan ba Imran kawai ba hatta Shattu ƙirjinta dakan uku uku yake yi. Idanunsa sun kaɗa sun yi ja sosai. Ya ɗago ya kalli Alhaji Baba murya a raunane ya ce, dan Allah ka bata haƙuri. Na rantse da girman Allah ban san wa ya aikata haka ba. Kuma wallahi ban san Shattu ta haihu ba. Kuma ba ni na yi blocking ɗin numbers ɗinku ba. Hasali ni ma ina yawan kira ba na samun ku. Mamma ta ce ai na gama magana. Su da kansu sun san na yi haƙuri da abubuwan da ka dinga yi min, wanda har hawan jini suka sani. Na san kuma iyayena masu adalci ne, wannan abin da kai ba zai sa ni su sa na janye furucina ba. Ko bayan raina Shattu Amman na yadda ta aura. Don haka ga sadakinsa. Ta buɗe jaka ta ciro 10,000 ta ajiye gaban Alhaji Baba. Cikin tuƙuƙin zuciya Imran ya miƙe. Ko ganin gabansa baya yi, ita kanta Shattu ƙoƙari take sosai wajen danne damuwarta. Da tuni ta saka kuka. Gani take kamar abin ya yi masa yawa. Kuma ta amince da gaske Imran bai san da haihuwan nan ba. Jikinta a salube ita ma ta miƙe ta shige bedroom. Mamma ta bi ta da kallon mamaki. Alhaji Baba ya saki ajiyar zuciya. Shi kansa yana cikin wani hali da bai san yadda zai warware kuɗaɗɗeniyar al'amuran ba. Ya zuba sadakin da mamma ta ajiye idanu. A fili ya furta turƙa shi. Amma Dija, da za ki fahimce ni da kin bari an yi abubuwan a hankali. Da sauri ya kalle ta ganin ta saka masa kuka. Dan Allah kada ku goyi bayansa. Alhali ya yi abin da bai kamata a goyi bayan nasa ba. Sai yanzu da ya ga matarsa ta kwaraɓe, ita kuma wannan ya ga ta goge. Sannan zai lallaɓo ya ce yana son ta. Ni na tabbatar son sha'awa yake mata. Ammar ne yake mata zahirin so. Please, ko bayan raina amma na amince ta aura.
Daga Alhaji Baban har Hajiya Mama shiru suka yi, sun ma rasa tudun dafawa. Shatu kuwa tana shiga ɗaki ta sulale akan gado. Tausayin Imran ne gaba ɗaya cika zuciyarta. Duk da bata nufin ta koma aurensa ba ne, amma bata son mama ta ci gaba da zafafa masa. Turowar ƙofar da aka yi ne da ƙarfi ya sa ta ɗagowa. Anty Nana ta gani son fuskar ta ba rahama. Ta ƙaraso a ɗakin a zafafa ta ce, "Miƙe zaune Shattu." A sanyaye ta miƙe tana goge ƙwalla da ta kwanta mata cikin idonta. Kada ki ce min kukan rasa Imran kike, ko kuma kukan mutuncinki da mamma ta kare. Can da kuwa kin bani kunya. Na zata da ke za a zage a ƙwaci martabarki da mutuncinki. Shine kika zauna kina kuka? Ba dai zuciyarki har yanzu tana son mutumin da ya gallaza miki a rayuwa ba. Da na ce kuwa zuciyarki ba ta yi miki halacci ba. Da kuma na kira ki da wacce ta rako mata duniya. Ki buɗe kunnen ki ji abin da zan gaya miki da kyau. A yanzu ne za ki nuna Imran kuskurensa. A yanzu ne za ki ɗanɗana masa guba irin wacce ya cusa miki. Ki shayar da shi mamaki, ki nuna masa ke ma mace ce hamshakiya. Yanzu da ko ya same ki zai san mutuncinki da darajarki. Ba zai ce ya same ki a bagas ba. Ki nuna masa kin cika, kin riƙa kin tumbasa. Samun ki sai wanda ya shirya. A zahirance ki nuna masa Ammar ne zaɓin ki. Ko da a baɗinance ba hakan ba ne. Ki yi gogayya da shi, ki ja shi a ƙasa. Kada kuma ki sake ki bijirewa umarnin mamma. Duk da ƙoƙarin kare martabar ki da ta yi. Ki yi watsi da Imran, ki kama Ammar, shi ne ya dace da ke. Kin ji me na gaya miki? Shattu ta daga kai tana jin duk abin da Anty Nana ta gaya mata. Shi ne gaskiya. Dole sai ya ce soyayyar Imran ta yi wulli da ita matuƙar tana son siya wa kanta mutunci. Ta rungumi Anty Nana tana sakin hawaye na zallar samun nutsuwa. Ammar kuwa tun da ya shige ɗaki ya kulle kansa. Ya daɗe zaune dafe da kansa yana jin zuciyarsa na suya. Ina ma zai iya da ya sa Haliwa Imran matarsa. Amma ina, zuciyarsa ta kasa yi masa. Lamunin soyayyar Shattu sake gauraye duk ilahirin sassan jikinsa dai. Baya jin zai iya rayuwa idan ba Shattu a tare da shi. Lamarin Imran kuwa babu daɗin ji, domin ya rasa mafita ya kuma rasa waye ya turo wannan saƙon. Zuciyarsa sunan Shahida take ta nanata masa. Hakan ya sa a zafafe ya miƙe, dole ne ya nemo Shahida. Duk da sun koma Bauchi. Amma asubanci zai yi je ya tambaye ta dalilin da ya sa ta aikata haka. Jirin da ya ji yana ɗiban sa ne ya sa ya tuna rabansa da abinci titin ɗin da ya sha da safe. Da haka ya miƙe a hankali cike da ƙarfin hali ya nufa hanyar fita daga bedroom ɗin. A kicin ɗin take a tsaye tana ƙoƙarin dafa Akram noodles da ya dame ta da kuka. Jikinta sanye da hijabin da ta yi sallah da shi. Fuskar ta faya ko fauda babu. Hakan ya saka idanunta fita ɗar da su. Dama ita ta fi kyau ba makeup. Jin ƙamshin turarensa ya tabbatar mata shine ya shigo kicin ɗin. Don haka ta aro fuskar jarumta ta saka akan fuskarta. Domin kuwa kicin kicin ta yi da fuska. Tana zuba Akram da ya isa wajensa harara ta da jawo shi da ƙarfi. Gidan gidanku, matsa daga jikinka. Sanin ka ma yayi da kake ƙoƙarin liƙe masa. Shashashan yaro kawai. Kuka Akram ya fara yi yana ƙoƙarin ƙwace hannunsa daga jikinta. Shi kuwa Imran sake yana kallon ta. Yana son yi mata masifa amma yana shakkar kada ya sake cusa tsanarsa a zuciyarta. Ki yi haƙuri saboda ya zo wajena kike masa wannan faɗan. Wani tsaki ta ja kafin ta harare shi ta ce, "An yi masa ɗin, ko kai ka haifa min shi?" Jikinta ya matsa sosai tamkar za su haɗe yana jifanta da wani irin kallo mai narka zuciya. Cikin wata iriyar murya da ta sa gaba ɗaya tsikar jikinta tashi ya ce, "Idan ba ni na haifa miki shi ba, amma ni na yi miki cikinsa, kuma cikin son ranki da shauƙi." Ta ja baya haɗe da ɓata rai ta ce, "Sai me idan ka yi min cikinsa? Ai abu ne mai sauƙi, kuma ko yanzu na yi aure wani ma zai min cikin na haihu." Bai san lokacin da ya damƙo ta ba cikin ɓacin rai yana kallon cikin ƙwayar idonta da ta yi saurin rintse su saboda ba ta son idonsa su yi mata tasirin da za ta kasa yi masa rashin kunya. "Ka cika ni," ta faɗa tana kiciniyar ƙwacewa. Saboda gaba ɗaya ya yi kusa da ita tamkar ma rungume ta yi. An ƙi a cika kin. Sai kin sake faɗar abin da kika ce yanzu, say it again. Shiru ta yi masa. Hakan ya sa ya samu wannan damar ya ci gaba da magana cikin husky voice ɗinsa. Ba za ki taɓa auren wanda ya ji yadda ke daɗin da na ji yadda ke ba at first night. Kada ki mance zafafan kiss da kika dinga aika min kamar dama jira kike na zo. 2 minutes kaɗai sun isa ki shaida cewa ni ɗin gwarzon namiji ne. Don haka ki taimaki kanki, ki je ki sanar da mamma. Ɗakin mijinki za ki koma.
Ni kuma in ci gaba da jiyar da ke daɗi fiye da na wancan daren da ya gabata. Aishatu na, wallahi ina son ki. Son da ni kaina bana yi wa kaina shi. Tsaki ta ja duk da yanayin da ta tsinci kanta bai hana ta yin furuci a zafafa ba. Kana sona? Yanzu da na tashi daga fulanin daji, na tashi daga ƙazama mai wari wacce kake ƙyama har kake gudun a kai ta gidanku. Yaushe ka fara sona yanzu da na zama educated? Da zaka iya shiga taro da ni? Ba kuma zaka ji kunyar nuna wa kowa ni ba a matsayin matarka. Yaushe ka fara sona? Yaushe ka daina tunanin me zaka yi da ni? Lokacin me zaka yi da ni? Lokacin da ka ɗanɗana zumata, ka gauraya da ni'imar da Allah ya yi mini. Shi ne kake baƙin cikin Ammar shi ma ya ɗanɗana ya ji ni'imata. Ya samu tarin nutsuwa da baiwowin da Allah ya yi mini. To masu saurare, za mu dakata.